أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatun littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 9 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabu salatul musafiri. Yau kila za mu kai ƙarshen littafin insha Allah. Za mu tashi babu la tataharraw bi salatikum tulu ash-shamsi, babu ma'rifatu raka'atayn lataini. Ay bismillah. Wannan shine karatu na 74. 75. Ahsantu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا، على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب معرفة الركعتين اللتين كان يصليهما النبي صلى الله عليه وسلم بعد العصر. قال: وحدثني حرملة بن يحيى التجيبي قال: حدثنا عبد الله بن وهب قال: أخبرني عمرو وهو ابن الحارث عن بكير عن كريب مولى بن عباس رضي الله عنهما أن عبد الله بن عباس وعبد الرحمن بن أزهر والمسور بن مخرمة أرسلوه إلى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: اقرأ عليها السلام منا جميعا وصلها عن الركعتين بعد العصر، وقل إنا أخبرنا أنك تصلينهما، وقد بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنهما. قال ابن عباس: وكنت أضرب مع عمر بن الخطاب الناس عليها. قال كريب: فدخلت عليها وبلغتها ما أرسلوني به، فقالت: سل أم سلمة. فخرجت إليهم فأخبرتهم بقولها، فردوني إلى أم سلمة بمثل ما أرسلوني به إلى عائشة. فقالت أم سلمة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عنهما، ثم رأيته يصليهما. أما حين صلاهما فإنه صلى العصر، ثم دخل وعندي نسوة من بني حرام من الأنصار فصلاهما، فأرسلت إليه الجارية فقلت: قومي بجنبه فقولي له: تقول أم سلمة: يا رسول الله، إني أسمعك تنهى عن هاتين الركعتين وأراك تصليهما، فإن أشار بيده فاستأخري عنه. قال: ففعلت الجارية، فأشار بيده فاستأخرت عنه، فلما انصرف قال: يا بنت أبي أمية، سألت عن الركعتين بعد العصر، إنه أتاني ناس من عبد القيس بالإسلام من قومهم فشغلوني عن الركعتين اللتين بعد الظهر، فهما هاتان.
طيب، إمام نووي ya sa babu ya ce babu ma'rifatin raka'atayn allatayn kana yusallihima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'da al-asr. Babi mai magana akan raka'o'in nan guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallata bayan la'asar. Karatunmu na satin da ya ko karatu na ƙarshe da muka kafin haka, sahabi nawa muka karanta sun ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah bayan la'asar? Dawa dawa. Abbas, Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Basra al-Ghifari, Amr bin Abasa. Ba ku faɗi Umar ba. Na? Umar bin Khattab. Duk wa'annan sun ruwaito. Don haka lokacin da muka karanta cewa na Aisha ta ce Sayyidina Umar yayi wahami, sai muka ce ba shi kadai ba ne ko? Sai muka ce ai sahabbai da yawa sun ruwaito wannan. To yanzu mu kawo wannan iskali. Sun abin da ina son ku fahimci matsalar tun daga farko. Yanzu an samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Haka ne? Ya hana a hadisan sahabi ɗaya, biyu, biyu, har mun karanta sahabbai bakwai. Duk sun rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi, ya hana a yi sallah bayan asuba har sai rana ta fito. Sannan mun samu hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah bayan la'asar. Wannan sabanin da ya zo daga sahabbai, to ya ci gaba ga malaman da suka zo bayan su, kowa da abin da ya riƙa. Amma za mu ji yau menene asalin saɓanin, waɗanne irin sallah ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma ya malamai suka ɗauki wannan sallar.
Wannan hadisin na gaba, Imam Muslim yake cewa haddathani Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi qala haddathana Abdullah ibn Wahab qala akhbarani Amr wa huwa ibn al-Harith an Bukair bin al-Ashaj kenan an Quraib mawla ibn Abbas radiyallahu anhu, mawla ibn Abbas anna Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa Abdurrahman ibn Azhara wa Miswarah ibn Makhrama arsaluhu ila Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mutum guda uku, Abdullahi bin Abbas da Abdurrahman bin Azhar da Miswar bin Makhrama, sun aiki Kurayb, yantaccen bawan Nana Aisha, inda yantaccen bawan Abdullahi bin Abbas inda Nana Aisha radiyallahu anha. Faqalu, suka ce ikra alaiha salam, in ka je kai mata sallama ka ce muna gaishe ta, minna jami'an. Wasalha an raka'ataini ba'da al-asr, ka tambaita game da raka'o'i biyu bayan la'asar. Wa kul, ka ce inna ukhbirna annaki tusallinahuma, an ba mu labari kina yin raka'a biyu bayan sallar la'asar. Wa qad balagana anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anhuma, kuma labari ya same mu annabi ya hana wa'annan raka'o'in guda biyu, amma ke kina sallatar su. Qala ibn Abbas wa kuntu adribu ma'a Umar Ibn al-Khattab an-nas alaiha. Abdullahi ibn Abbas ya ce na kasance ina bugun mutane akan yin su da ni da Sayyidina Umar. Wata Umar yana sa a wa wanda duk aka ga yana sallah bayan la'asar bulala, ba tare da an tambayi me yasa yake sallah ba. Annabi ya hana a yi sallah, kawai da an ga mutum na sallah sai a ce ai mai bulala. Qala Quraib, wani karge su zaburi zaburi kawai kake gawa. Qala Quraib, qala Quraib, zaka sha kashi kuwa. Qala Quraib fa dakhaltu alaiha, sai Quraib maula ibn Abdullah ibn Abbas ya ce sai ni shiga inda Nana Aisha. Wa ballagtuha ma arsaluni bihi, ni isar da sako da aka aiko ni da shi. Faqalat, sai sace sal Umma Salma, je ka tambayi Ummu Salma. Wata ba ni dai kai ba, je a tambaye ta, ita ma tana yi. Fa kharajtu ilaihim fa akhbartuhum bi qawliha, sai ni fito ni gaya musu na je inda kuka aika na mata ta in tambayi Ummu Salma. Faradduni ila Ummi Salma, suka mai da ni inda Ummi Salma bi mithli ma arsaluni bihi ila Aisha, da irin abin da suka aike ni da shi inda Nana Aisha. Faqalat Ummu Salma, sai Nana Ummu Salma ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anhuma, na ji annabi sassan yana hani game da su. Thumma ra'aituhu yusallihima, sannan ni gan shi yana sallatar su. Tayyib, yanzu me kuka fahimta daga wannan jimlar karantukan da muka yi zuwa yanzu? Me kuka fahimta na satin da ya wuce da na wanda muka yi na ƙarshe da wannan? Akwai wani abu ɓoyayye da nake so mu fahimta. A'a, ba shi ba, ba wannan ba. Eh, cikin jimloli uku na ƙarshe na karanta. Bismillah. Wani abu nake so ku fahimta tsakanin Nana Aisha da Nana Ummu Salma da Sayyidina Umar, ko kuma da duk mutanen nan guda shida. Yanzu ba mun karanto sahabi bakwai ba, duk sun rawaito cewa annabi sassan ya hana su. Mun rawaito, sannan kuma nan akwai Nana Aisha, sannan akwai Nana Ummu Salma. Su ne kuma tahlili tsakanin su. Mun karanto wannan sati da ya wuce, kuka haɗa karatu sati da ya wuce da wa'annan jimlolin. Ayi, eh, haka ka zo sati da ya wuce? Ba kana nan waje ke ɗaya faɗi mu ji. Ɗaya abin da ke so ku fahimta shine ita na Aisha hadisan da muka karanta, shi Sayyidina Umar ga har bugun mutane kan in sun yi. Don haka Sayyidina Umar da wancan sahabbai duk sun fahimci ba a yi, mutlaƙan ba a yi. Saboda haka yanzu da Abdullahi bin Abbas da waɗannan mutanen guda biyu da suka aika wajen Nana Aisha ta suka yi mun ga kina sallatar su. Su ba su ma san annabi ya sallace su ba. Su yanzu kawai annabi ya hana a yi waɗannan sallolin, don haka ba a yi. To amma ita Nana Aisha tana yi, to misa take yi? Don haka aje inda take a tambaya. Kun ga suna da ilimin cewa ba a yi, amma ba su da ilimin cewa ana yi. Nana Aisha fa ita kuma akasin su, ta ce sai na Umar yayi wahami, annabi ya hana sallah ne lokacin fitar rana, annabi sassa da lokacin faduwarta, amma wannan sallolin shi kan shi yana yin su. Ita kuma tana da mai, tana da ilimin ana yi, ba ta da ilimin cewa annabi sassa ya hana. Ummu Salma tana da dukkanin ilimin guda biyu. Kun fahimta? Mita ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anhuma thumma ra'aytuhu yusallihima. Don haka zai yi a samu Haka ake samun ilimi, sai a haɗa ta ko ina da ko ina. Kuma zai yi a samu ƙarami yana da ilimin da babba baya da. Nana Ummu Salma da Nana Aisha, waye ne babba? Nana Aisha ita ce babba wajen ilimi da komai, amma kuma ga yana na Ummu Salma ta da ilimin da Sayyidina Umar yake da shi, da kuma ilimin da ita Nana Aisha take da shi. Mun fahimta ko? Amma hina sallahu ma fa innahu sallal asr, lokacin da ya sallace su yayi sallar la'asar ne. Thumma dakhala wa indi niswatun min bani haramin, sannan ya shi min al ansari, sannan ya shigo inda nake akwai wasu mata na Bani Haram na cikin mutanen Madina. Fa sallahu ma, annabi ya sallace su. Fa arsaltu ilaihi aljariyata fa qultu, sai na aika mai wata yarinya na ce mata qumi bi janbihi wa quli lahu taqulu um na qumu bi janbihi fa quli lahu, ki je ki tsaya kusa da shi, gefen shi, ki ce mishi taqulu Ummu Salma ya Rasulullah inni sami'tuka tanha an hataini raka'ataini wa araka tusallihima. Ina cikin sallah ki mai magana, ki tsaya gefe ne ki ce Ummu Salma ta aiko ni tace ta ga ka hana wa'annan sallolin kuma ga yanzu kana aikata su. Fa in ashara bi yadihi fasta'khiri an, dan ya miki ishara da hannu ne ki jira sai ya gama sallah. Qalat fa fa'alatil jariya, sai qala fa fa'alatil jariya. Kurayb ya ce sai wannan baiwat ko wannan yarinyar ta aikata haka. Fa ashara bi yadihi, annabi yayi mata ishara da hannun shi. Fasta'akharat anhu, ta yi jinkiri sai da ya gama sallah. Falamman sarafa, lokacin da ya gama sallah ya jiyo, kala sai ya ce ya binta Abi Umayya, ya ke binti Abi Umayya, ita ce Ummu Salma kenan. Sa'alti an raka'ataini ba'da al-asr, kin tambaye ni game da raka'o'i bayan sallar asar. Fa innahu atani nasun min Abdul Qais bil islam min qaumihim, wasu mutane na Abdul Qais sun zo mini suna son su musulunta ko kuma game da musuluncin mutanensu. Wa shagaluni an raka'ataini lataini ba'da dhuhri, sai suka shagaltar da ni da raka'o'in nan guda biyu bayan sallar azhar. Fahuma hatani, su ne wa'annan da na sallata. Yanzu mun fahimci asalin matsalar ko? Don haka yanzu na Ummu Salma ita tana da ilimin cewa annabi ya hana kuma ta ganai tana yi, ya ta ganai yana yi. Wannan hadisin kafin abin da ya shafe mu na sallah da sauransu, akwai wata babbar fa'ida ciki, shine cewa ana yin lamura wanda ya yi muhimmanci sannan wanda ka bi mai, haka ake yi, al'ahammu fal muhim. Yanzu da raka'a biyu ta nafila da tsayawa a yi maganar musulunta wasu mutane, wani ya fi muhimmanci? Musulunta mutane. Don haka sai annabi sallallahu alaihi ya aje maganar nafila har sai da aka gama. Ya saba yin ta, lokacin ta ne, to amma ga abin da ya fi ta muhimmanci. Don haka sai annabi ya jinkirtar da ita daga baya sannan ya ranka ta. Abu na gaba, wannan yana nuna ana ranka rawatib. Rawatib in suka kuce ana ranka su, tun daga yanan annabi sallallahu ya ranka. Wannan shine babban dalili. Imamu Nawawi ya ce babu wani dalili da ya fi wannan na masu ganin cewa na yin zawatul asbabi lokacin hani. Salloli lokacin da aka hana tsakanin fitowar asuba zuwa fitowar rana, tsakanin sallar la'asar zuwa faduwar rana, an hana sallah wannan lokacin. Amma in tana da wani sababi ana yin ta. Meye babban dalili wanda babu na biyu ne, babu wanda ya ƙarfi ne? Shi ne wannan dalili cewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah bayan la'asar wannan rakawoyin guda biyu. Haka wannan matsala tana da muhimmanci da shi ni ta jan karatun da satin da ya wuce zuwa satin yanzu, domin duk ku fahimci yadda abin yake, ya kasance duk ya tabbata a cikin kawunan. Babu wani dalili da ya ƙarfin wannan, wannan shine babban dalili. Sannan bayan annabi sallallahu alaihi ya wuce, kusan a wa'inda adda wannan fahimtar yan kaɗan ne. Nana Aisha har yanzu mun karanta ta adda wannan fahimtar ta cewa ana yi. Matsala ta yi kusa mutuwa sai da Imamu Shafi'i ya zo, shine na farko wanda ya fara farfado da ita kuma ya kira ta da zawatul asbab. Ba inda kafin shi babu inda zaka samu ana cewa tana da sababi a kira ta zawatul asbab sai Imamu Shafi'i. Wanda suka wuce gaba ne gaba ɗaya ba su yi magana a zawatul asbab ba. Don shi wani malami ke cewa har annabi ya rasu da shekara 150 ba a san zawatul asbab ba. Sai bayan shekara 150 da rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam sannan aka zo da wannan mustalahu, aka farfado da wannan fiqihu na cewa to ai yayi wata sallah saboda tana da sababi. Yanzu ku gaya mini salloli da za a iya cewa suna da zawatul asbab, kamar da wata sallah da wata sallah za a ce zawatul asbab.
Dawa daga tahiya.
Tahiyatul masjid ta ce babban mafi shahara cewa tana zawatul asbab, tana da sababi. Na'am, daga talabijin ba a ce mata zawatul asbab, eh, amma dai ita ma tana iya shiga cikin ranko ne, tana shiga cikin da ranko ne na ratiba.
Bayan dawafi.
Rakawoyin bayan dawafi, wanda ya dawafi.
Ta dawo daga tahiya.
Mutum da tafiya ba ta yi ƙarfin waɗannan ba duka. Wannan nafila ce mutlaka. Na wuturi, me haɗa wuturi da bayan lokacin hani? Sallar jana'iza. Ai kun ga duk da waɗannan zawatul asbab, wa ke ganin ana yi? Imamu Shafi'i ke ganin su ana yin su lokacin hani. In ka shigo masallaci, tahiyatul masjid bayan la'asar, kana kabbartawa kai. Duk an kai an kawo me dalili? Dalili shine wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi ya taɓa yin sallah bayan sallar asuba, bayan sallar la'asar ya ranka wa'ancan raka'o'in guda biyu. Malaman da suka yi musu itirari suka ce to ai annabi ya dawwama akan sallah bayan la'asar, ku kuma la taquluna bihi. Ba ku cewa, Shafi'iya ba su cewa a dawwama ana yi, haka kullun ayi, shi kuma annabi kullum aka rawaito ayi. Sai suka ce sun ɗauko dalilin ana yi ne daga yin da ya yi na farko, tunda ya yi na farko ya ranka, abin da ya biyo baya hususiya ne ya keɓanta gare shi. Kuma yadda ko abin da ya biyo baya hususiya ne ya keɓanta gare shi, amma na farko ɗin to shine tunda ya yi na farko yana nuna halasci. Cikin malaman Shafi'i akwai wanda suka tafi cewa yana halatta ma a yi kullun, a yi ta yi kullun, a yi ta yi kullun. Amma abin da ku fahimta, shi Sayyidina Umar bai yarda da zawatul asbab ba ana yin ta wannan lokaci. Don shi in ya ga mutum yana sallah kamar da Abdullahi bugu yake, saboda me? Saboda kawai ba a yi, kawai bai tsaya ya tambaye ka zawatul asbab ce ko ba zawatul asbab ba ce. Bugun da Sayyidina Umar yake yana cikin dalilin da wasu suka kafa hujja da cewa babu zawatul asbab, don da Sayyidina Umar ya tambaye zawatul asbab. Abu na biyu da suka kafa hujja, zawatul asbab, cikin mafi ƙarfin zawatul asbab, misali da Sayyidina Umar ya ga ana yi shine kila ya zanta tahiyatul masjid ne ake yi, tunda wanda ya sallah a gida ne Sayyidina Umar bai san yana yi ba balle ya dake shi. Don haka kaga sai kasance tahiyatul masjid ma ya soke ta. Na biyu shine rakta tawaf, kuma tana cikin mafi ƙarfi bayan tahiyatul masjid cikin zawatul asbab, sai kasance rakta tawaf. Sayyidina Umar ya yi tawafi bayan sallar asuba da shi da jama'a na hajjatul wada, sai ya fita tafi ya kama hanya. Sai da ya fita Madina, Makka, rana ta dago sannan ya tsaya ya yi su. Bai ce a tsaya a yi waye ba, da shi da waɗanda a tare da shi. Don haka matsalar mai sauƙi ce, wanda ya ɗauki mazhabar Shafi'iyya zai iya shiga bayan sallah la'asar masallaci ya tahiyatul masjid. Da magabaci da ya tafi aka haka shine Imamu Shafi'i, kuma Imamu Shafi'i ya yi istinbadi ne wajen haɗa wa'annan hadisan daga farko, cewa ga hadisi annabi ya hana, amma ga hadisin ya zo ya ranka wa'annan ana yi. Wanda ya shigo bai yi ba, shi ma yana da magabata, su ne mafi yawan jamhurul ulama. Dalilin su kuma shine a cewa annabi sassan ya hana, Sayyidina Umar haka ya fahimta, sahabbai da yawa haka suka rawaito, sun fahimci cewa ya hana, musamman ma cewa bai yi sallolin nan inda ake gani ne ba, a cikin gida ya yi wa'ancan sallolin. Da haka inda ake gani ne, akwai wani abu da malamai ke ɗauka, wani abu cewa aikin da annabi sassan ya yi a cikin gida, to wasu na ɗaukar ba na koyi ba ne. In na koyi ne na yin shi gaban jama'a kowa ya gani. Da haka wasu kai amfani da cewa ganin da aka yi mai ya fuskanci Sham, ya ba alƙibla baya, yana bayan gari, bayan ya hana haka nan, to yana biyan buƙata, bayan ya hana haka nan, to wannan yana nuna cewa ba don a yi koyi da shi ya hana, saboda inda bai tsammanin kowa ya gan shi ne ya yi wannan aiki. Su kaga wannan ma sallar ya yi ta ne a keɓance inda ba a ganin shi. Don haka dai duk wanda mutum ya ɗauka yana da magabaci a kai, don haka ba abu ba ne wanda yake da iskali. Abin da yasa ne muku wannan bayanin, kamar ne bayani a Abu Dawud da shekarar a satin da ya wuce, shine wani yana iya karanta wani littafi wani mallamin zamanin nan, sai kasance ya kawo hujjoji da ya ranja har da gefe ɗaya, sai ya dinga ganin duk wanda ya wancan gefen ya yi mugun kuskure, ko ya saba, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Duk matsalolin da ke da saɓani, kamar yadda Shehu Dan Fodiyo ya ce, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen suka ce, ba inkari a kai. Duk matsalar da malamai sun yi saɓani, yanzu ka shigo masallaci ka ga wani bayan la'asar kawai ya zama ne bai tahiyatul masjid ba, ka shigo masallaci ka ga bayan la'asar wani ya kabbarta, babu mai wani inkari. Don mi ka yi tahiyatul masjid lokacin hani? Don mi baka yi ba? Ba a inkari, saboda kowa yana da madogara, kowa yana da dalili. In kana ganin kana da wani dalili da ya fi nashi, sai dai ku tattauna. Kila ya dawo ya bi dalilin ka, kila ka dawo ka bi dalilin shi, kila a zamna lafiya kowa ya ɗauki nashi. Amma dai babban matsala shine a tashi ana jin haushin juna akan kuma wannan ga dalili, wannan ga dalili. Ko da takalidi ne kuwa, Yanzu misali ba kowa zai iya zaka ce mai misa kai tahiyatul masjid ba, ya kawo maka cewa akwai hadisin wane wane wane, ai yanzu wannan lokaci ne da ba a sallah, kawai ya isa dalili, lokaci ne bayan la'asar da ba a sallah. Ko kuma ai an samu ana cewa ana yin tahiyatul masjid, kawai ko da bai san ai akwai hadisin Ummu Salma, akwai hadisin na Aisha ba, wannan ɗaya ya isa dalilin da za a saurare shi, ya kasance cewa eh lalle akwai saɓani akan mas'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Mu karanta.
حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة وعلي بن حجر قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر قال أخبرني محمد وهو ابن أبي حرملة قال أخبرني أبو سلمة أنه سأل عائشة عن السجدتين اللتين كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصليهما بعد العصر، فقالت كان يصليهما قبل العصر، ثم إنه شغل عنهما أو نسيهما فصلاهما بعد العصر ثم أثبتهما، وكان إذا صلى صلاة أثبتها.
Ci gaba, bismillah.
باب استحباب باب
Haka ga ku? Akwai hadisai guda biyu ko?
نعم. قال يحيى بن أيوب قال إسماعيل تعني داوم عليها. قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا جرير حا وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي جميعا عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد العصر عندي قط. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر حا وحدثنا علي بن حجر واللفظ له قال أخبرنا علي بن مسهر قال أخبرنا أبو إسحاق الشيباني عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت صلاتان ما تركهما رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي قط سرا ولا علانية، ركعتين قبل الفجر وركعتين بعد العصر. قال وحدثنا ابن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود ومسروق قال نشهد على عائشة أنها قالت ما كان يومه الذي كان يكون عندي إلا صلاهما رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي تأني الركعتين بعد العصر.
باب
استحباب ركعتين قبل صلاة المغرب. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب جميعا عن ابن فضيل قال أبو بكر حدثنا محمد بن فضيل عن مختار بن فلفل قال سألت أنس بن مالك عن التطوع بعد العصر فقال كان عمر يضرب الأيدي على صلاة بعد العصر، وكنا نصلي على عهد النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد غروب الشمس قبل صلاة المغرب، فقلت له أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاهما؟ قال كان يرانا نصليهما فلم يأمرنا ولم ينهنا.
Ba buƙatar sai mun fassara wannan ko mun fahimci wannan bayan rana ta faɗi ne kafin. Tayyib, bismillah.
قال وحدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز وهو ابن صهيب عن أنس بن مالك قال كنا بالمدينة فإذا أذن المؤذن لصلاة المغرب ابتدروا السوارع ويركعون ركعتين ركعتين حتى إن الرجل الغريب لا يدخل المسجد فيحسب أن الصلاة قد صليت من كثرة من يصليهما.
Tayyib, in zan magana game da wannan sai dai don masu saurari. Mutane da yawa wasu suna tambaya don me ba an ce ba sallah bayan la'asar ba, sai su ga ai kiran magariba ana sallah. Akwai bambanci tsakanin bayan la'asar da ai kiran magariba. An hana sallah ne bayan la'asar har ai kiran magariba, amma da an yi kiran sallar magariba ana sallah. Ga yana haddathana Shayban bin Farruh Abdul qala haddathana Abdul Warith an Abdul Aziz wa huwa ibn Suhaib an Anas ibn Malik qala kunna bil Madinati fa idza adhana al mu'adhdhin li salati al maghrib. Idan mai kiran sallah ya ce mun kasance a Madina, idan mai kiran sallah ya kiran sallar magariba, ibtadaru sawari, sai a dinga rigegeniya zuwa ginshiƙan masallaci, fayarka'una raka'ataini raka'ataini, sai su yi raka'a biyu biyu, hatta inna rajulal gariba habbaqo la yadkhulul masjida, in ya shigo masallaci fa yahsibu anna salata qad sulliyat, sai tsammani an gama sallah, min kathrati man yusallihi ma, saboda yawan masu wayannan sallolin tsakanin magariba, tsakanin kiran magariba da atar da sallah. Ana akwai wani abu, karanta hadisi na gaba, babi na gaba.
باب
Kun ji wannan ko?
باب بين كل أذانين صلاة. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة ووكيع عن كهمس قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن عبد الله بن مغفل المزني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين كل أذانين صلاة.
قالها ثلاثة، قال في الثالثة لمن شاء.
Tayyib, yanzu babun baina kulli adhanaini sala. Babin magana tsakanin kullu adhanaini sala. Kowane tsakanin kiran sallah da iqama akwai sallah. Yanzu sallah yana cikin abubuwan da yau kwanaki mun tattauna. Yawan sallah, a saurin sallah, da lokaci yayi ayi sallah. Da lokaci yayi ayi sallah. Tayyib, mun ce wanda ya ɗauke farilla, amma mai da shi wani shi'ar ne na Ahlus sunna, wanda ka jinkirtawa an jima ya shi ne dan bid'a, wannan mai bai da asali. Ita magana ita kanta tana iya zama bid'a. Nuna cewa wai da an kira sallah, waye wanda ke sallah farkon lokaci? Sallah farkon lokaci shine na farko bai da hadisi. Kamar da ke da hadisi sallah cikin lokaci. Na biyu ya saba ma hadisai, wannan fahimta ta saba ma hadisai ingantattu. Na farko sallar isha'i, innahu lawaqtuha laula na shukka ala ummati. Haka ita hadisi ya cire ta. Yin jinkirta sallar isha'i shi yafi falala. Sallar azhar, annabi sassa ya ce idza ishtadda al-harru fa abridu bis salati. Jinkirta sallar azhar ita ma ta fita. Don haka yanzu an bakka da sallah nawa? An bakka da sallah uku. Sallah uku, in zo sallah asuba, annabi sassa yakan yi ta da dungu-dungu, kuma yakan yi ta da wayewa ita ma. Don haka ga ita ma ta fita. In an bakka da sauran salloli guda biyu, su malamai suka ce wannan hadisi ne a raddi. Annabi ya ce ba baina kulli adhanaini sala, tsakanin kiran sallah da iqama akwai sallah. Yanzu ya an ce sallah azhar, wajihin shine ya an ce lokacin sallah azhar yana yi a ce ƙarfe 1 na rana yake yi Sakkwato, ƙarfe 1 na rana lokacin sallah ya shiga, don haka za a kira sallah. Da wanda ana kiran sallah ya tashi ya yi sallah, kaga misali ya yi sallah 1 da minti 3, da wanda ya jira sai da ya yi nafila sannan ya yi sallah da minti 10, wani ya fi? Wanda ya je da minti 10. Don haka yanzu ka samu istisna'in banda farkon lokacin kaza, banda farkon lokacin kaza, wahalar kanka kawai za ka yi ta yi. Wannan hadisi yana cikin wanda ke malamai ke kafa hujja cewa yin sallah farko farkon lokaci bai da asali, bai inganta ba cewa yana da wata falala. Hadisin da ya zo bai inganta ba. A wanda ya zo as-salatu ala waqtiha, a lokacinta. Don haka har ya kasance abin da ɗaya a falala shi ne kaga ka sauke wani farillar da aka yi ka huta. An baka bashi, an ce daga nan zuwa Talata ka biya bashi, ran Lahadi sai ka samu kuɗi ka biya bashi. To amma baka ganin laihin wanda ya kai Talata bai biya bashi ba. To yanzu matsalar da muke da ita a nan kuma nan ɗai shine wanda ya jinkirta je ta cikin lokaci ana ganin ya yi bid'a ko bai daidai ba. Ban ce kai da kake da wannan tunanin, wannan tunanin shine bid'a, domin shi yasa a hadisai ingantattu da kuma fahimtar manyan malamai. Wa alaikum salam.
Magana ga da kai, sai na tuno da wani masallaci mai nan nata, sadda ni zama mai nan nata. To shekaran jiya muna magana da su mallam mahalla, na je sallah masallacin ban samu ba, sai na je can an yi ruwa za a haɗa sallah. Sai sun ka ce ai masallacin sun taɓa zuwa sallah, sun kai sallar magariba nan, sun ka ce mabiyar masallacin mallam Musa duk ko kiran sallah ba ai ba.
Ƙarya suka yi. Zai wahala da minannata zuwa mabiyar wato sallar magariba haka, amma dai sun yi exaggeration. Yin sallah a farkon lokacin ba laifi gare ba fa, kan ku zo ku fahimce shi haka kuma. Ba laifi gare ba yin sallah, amma dai muka shine shi'ar, shine daidai wanda ya jinkirta an jima yayi sallar la'asar ƙarfe 2 ya yi kuskure. Wannan fahimta ce laifi, cewa cikin lokacinta ne amma dai ya yi laifi, wanda ya yi da farko shi ya fi. Wannan fahimta ce laifi, amma gaggautawa a yi ba laifi ba ne, amma dai ba wani falla ba ne, amma fa lalle gaggautawa sai ta jira, kuma ba kowace sallah ba. Sallar isha'i annabi da kanshi ya faɗi cewa jinkirta ya fi. Sallar azhar annabi ya fahimci cewa jinkirta shi ya fi, akwai zafin rana. Sannan sallar asuba wata ran yana yi da wuri, wata yana jinkirtawa. Sannan kowace sallah ma ya ce tsakanin kiran sallah da iqama akwai raka'a biyu.
Malam, kina wannan shi hadisin shi ne bai inganta fi awwal waqti.
Fi awwal waqtiha ne bai inganta ba.
Lokacin da Anas ya zo har ya zo da littafin ya karanta mana ya karanta Shi ne hadisin ya karanta isnadi ko da ne ko nan ya zo littafin ya zo da shi nan.
Na manci me ya karanta. Na so da shi, ya zo da shi ya karanta. Na manta me ya karanta, amma dai lafazin bai inganta ba. Lafazin dai bai inganta ba.
To kenan a taƙaice
Kila ya rudu da isnadi.
Ga lokacin ka ce ka kai ma ka dan
Kila ya rudu da zahirin isnadi.
Kai ma ga lokacin wannan ina ganin ka dan da wannan.
A ni abin da tafi akan shi ba a yi, sai kawo itiradi ya kawo abin da tafi cewa bai inganta ba. Da ni da wani wanda ke zama nan, ko Usama sunan shi ko Sai Anas ya kawo hujja ce ana yi, ya kawo dalili.
Isnadin kuma kai ina ga isnadin ka dan soma.
Zahiri ne ya zahiri ne abin da ya karanta.
To a taƙaice kenan malam, yanzu shi wanda ya ta misali a da ce ƙarfe 1, wanda ya ta ƙarfe 1:30 misali kenan bai da tsere abin gan lada.
A'a, ranar lada babu dalilin kirayyar lada. Ita lada sai da dalili ake tabbatarwa. Don haka bai da dalilin cirayyar lada. Amma dai ya sauke wani farali da aka yi dai kafin abin nan. Dama yi farkon lokacin ba wai illa gare ba fa, ba matsala gare ba. Abinda an matsala shine ganin cewa wanda bai yi wannan lokacin ba ya yi, ko siffanta shi da cewa bidi'a ko wani abu da ya kama da haka.
Kenan da wanda ka cewa dai ƙarfe 2 dole dole sai ƙarfe 2, wanda ka cewa kenan dole dole sai ƙarfe 1 ta tsubura.
Akwai masu cewa sai ta nuna, akwai masu cewa kuma garu garu za a yin ta. Duk wannan bai da asalin nuna ko garu garu, kawai cikin lokaci aka yi sallah ta yi.
Hadisan da suke tabbata akan tambaya na sallah da ake yi mini sai ta sallah farkon lokacin.
A babu shi.
Babu hadisi.
Babu shi gaba ɗaya.
Bai inganta ba.
Babu shi. Cewa wanda kake nuna hadisai kace cewa ya kai wanda kake magana cewa kai as-salatu fi waqtiha, ba cewa ya kai awwali waqtiha ba. As-salatu ala waqtiha kai, ala waqtiha, ala waqtiha, da fi waqtiha ma, fi waqtiha ma ya inganta, fi waqtiha duk ma'anarsu da ala waqtiha.
Awwal waqti na aka magana cewa.
Awwali waqtiha ake magana, bai inganta ba. Fi waqtiha haka ne, haka suke ingantattu ne kuma. Ɗaya mu karanta babu salatul khawfi. To da Allah ku yi haƙuri sai mun gama wannan babin gaba ɗaya sannan mu yi tambayoyi. Ku yi haƙuri sai mun gama babin nan gaba ɗaya, saboda in ba haka ba za mu samu sayin shi. Babu salatul khawfi.
Akwai sauran hadisi cikin wannan guda.
A babu, akwai? Oke, akwai, karanta mana shi da sauri.
وحدثني أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى عن الجريري عن عبد الله بن بريدة عن عبد الله بن مغفل عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل، إلا أنه قال في الرابعة لمن شاء. باب صلاة الخوف. قال وحدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف بإحدى الطائفتين ركعة والطائفة الأخرى مواجهة العدو، ثم انصرفوا وقاموا في مقام أصحابهم مقبلين على العدو، وجاء أولئك ثم صلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم ركعة، ثم صلى النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قضى هؤلاء ركعة وهؤلاء ركعة.
Saboda muhimmancin sallah ake yin ta kowane lokaci, har lokacin da ake cikin yaƙi. Shine babu salatul khawfi, babu magana game da sallah tsoro, ana cikin tsoro, ana cikin yaƙi. Imam Muslim ya ce haddathana Abdullah bin Humayd qala akhbarana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Salim an Ibn Umar qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul khawfi bi ihda ta'ifatayn raka'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tsoro lokacin yaƙi da ɗaya daga cikin rundunoni ya raka'a, wa ta'ifatul ukhra muwajahatul adu, ta su kuma wata rundunar suna fuskantar makiya. Thumma sarafu wa qamu fi maqami ashabihim, sannan suka juya, wa'ancan suka tsaya matsayinsu, wata sahu biyu aka yi. Yayi sallah raka'a ɗaya da sahu na farko, raka'a ɗaya sai da aka kai ruku'i, annabi sai ya kabbata, suka kabbata duk sahun biyu, aka yi ruku'i duk suka yi ruku'i sahun biyu, aka ɗauko daga ruku'i duk suka ɗauko daga ruku'i, da aka je sujuda sai sahun gaba suka je sujuda, sahun baya suka tsaya ba su yi sujuda ba. Wa ta'ifatul ukhra muwajahatul adu thumma sarafu, sannan wa'annan suka juya bayan raka'a ɗaya, wa qamu fi maqami ashabihim, suka koma baya a wajen ƴan uwansu, muqbilina alal adu, suna fuskantar makiya. Wa ja'a ulaika thumma salla bihim raka'a thumma sallama thumma qada haula'i raka'a wa haula'i raka'a. Wannan suka ranka raka'a, wannan suka ranka raka'a. Wannan siffat, wannan ta wannan hadisin ba sahu biyu suka yi ba kamar yadda faɗi, mai sahu biyu na nan tahi, mai sahu biyu suna nan tafi. Amma dai wannan ɗaya daga cikin siffofin shine yayi sallah, yayi raka'a ɗaya da wayannan, ɗayan kuma suna gaban su suna fuskantar makiya. Bayan an gama, ya gama raka'a ɗaya da su wayannan, sai suka ranka raka'a, ya jira suka ranka raka'a sai suka tafi, sai wancan suka zo sai raka'a ɗaya da su sai suka cika. Misa ba a sa ma kowa liman ɗin shi ba yayi, saboda kowa ya yi jam'i, ya yi jam'i, fallar jam'i ko sai da liman jam'i ba guda guda ba, saboda fallar sallah bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana son ya samu ya yi sallah bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin siffofi kenan. Karanta muna.
قال وحدثني أبو ربيع الزهراني قال
Abu Rabi'i Zahrani.
قال حدثني أبو ربيع الزهراني قال حدثنا فليح عن الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه أنه كان يحدث عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخوف ويقول: صليتها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا المعنى.
Bi hadha
بهذا المعنى.
Eh, wannan wancan.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن آدم عن سفيان عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف في بعض أيامه، فقامت طائفة معه وطائفة بإزاء العدو، فصلى بالذين معه ركعة ثم ذهبوا، وجاء الآخرون فصلى بهم ركعة، ثم قضت الطائفتان ركعة ركعة. قال وقال ابن عمر: فإذا كان خوف أكثر من ذلك فصل راكبا أو قائما تومئ إيماء.
Eh, idan wannan duk wancan ne, amma idan tsoro ya fi haka, a yi sallah a biyan hawa, a yi sallah a tsaye da sauransu, ko a yi ima'i. Dai mu ce duk yanzu siffa ɗaya ce makaranta.
قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر بن عبد الله قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف، فصفنا صفين، صف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة، فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحر العدو. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود وقام الصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود وقاموا، ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المقدم، ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى، وقام الصف المؤخر في نهور العدو. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا، ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا. قال جابر: كما يصنع حرسكم هؤلاء بأمرائهم.
Tayyib, yanzu wannan yi muku bayani daga farko shine wannan, amma yanzu kun fahimci na farko na hadisin Ibn Umar shine yayi sallah da su raka'a ɗaya, sauran suna can gaba gaba suna fuskantar makiya. Bayan gama raka'a ɗaya suka taho. Shi a wanda muka gama. Yanzu wannan hadisin Jabir shine wanda ni fara yi muku bayani daga farko. Imamu Muslim ya ce حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثني أبي قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف. Na halarci sallar tsoro tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasaffana saffai ne muna sahu biyu, saffun khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal adu bainana wa bainal qibla. Sahu na farko a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga makiya suna gaban mu, tsakanin mu da alqibla. Fa kabbara Annabi sallallahu alaihi wasallam wa kabbarna jami'an. Sai Annabi sallallahu alaihi ya kabbarta, duk muka kabbarta. Thumma raka'a wa raka'na jami'an. Annabi ya ruku'i, duk sahun guda biyu suka yi ruku'i. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i wa rafa'na jami'an. Ya ɗaukako daga ruku'i, duk muka ɗaukako. Thumma hadara bis sujudi was-saffu alladhi yalihi. Sannan da ya je sujuda, da shi da sahun farko suka je sujuda. Wa qama as-saffu al-mu'akhkharu fi nahri al-aduwi. Sahu na biyu na baya ya tsaya yana fuskantar makiya. Falamma qadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sujuda, lokacin da Annabi sai ya gama sujuda, qama as-saffu alladhi yalihi, sahun da ke biye shi sai ya tashi. Wan hadara, ya tashi tsaye yana jira. Wan hadara as-saffu al-mu'akhkharu bis sujudi, sahun baya sai ya sunku yayi sujuda. Wa qamu, suka tashi bayan sun gama sujuda. Thumma taqaddama as-saffu al-mu'akhkhar, sannan sahu na biyu yayyo gaba. Wa ta'akhkhara as-saffu al-muqaddam, na gaba yayi baya. Thumma raka'a annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ruku'i, wa raka'ana jami'an, dukkanin sahun guda biyu suka yi ruku'i. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, sannan ya ɗauko kai ne daga ruku'i, wa rafa'ana jami'an, muka ɗauka ko gaba ɗaya. Thumma hadara bis sujudi fi saffi alladhi yalihi, fi saffi alladhi yalihi, sannan ya je sujuda da sahun da ke bi mai, allazi kana mu'akhkharan fi rak'atil ula, wanda shi yayi jinkiri, shine sahu na biyu a raka'a ta farko. Wa qama as-safful mu'akhkharu fi nuhuril aduwi, a sahu na baya wanda shine na farko da na farko a raka'a ta farko ya tsaya yana fuskantar makiya. Falamma qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam as-sujuda wa saffu alladhi yalihi, lokacin da Annabi da sahun da ke bi mai suka gama sujuda, in hadara saful mu'akhkharu bis sujudi, sai sahu na baya wanda su ne na farko da farko sai suka duka suka yi sujuda.
Fasajadu, suka yi sujuda. Thumma sallan nabi sallallahu alaihi wasallama, summa sallama annabi sallallahu alaihi wasallam wa sallamna jami'an. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame, dukkan muka sallame. Qala Jabirun, masu gadin sarakunan kuke yi yau da sarakuna suna tsaron su, haka muka yi mu muka yi tsaron annabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Wannan siffa ta biyu kenan ko? Akwai bambanci da siffar farko? Siffar farko su ba su shigo sallah ba, suna can gaba, amma yanzu wannan siffar da su aka yi, kawai an yi jinkiri, an yi gaba an yi baya. To don me aka yi gaba aka yi baya? A'a, yanzu misali sahun farko annabi ya kabbata da sahu biyu, da yayi ruku'i duk suka yi ruku'i, da yayi sujuda duk suka yi sujuda, da yayi ruku'i suka yi ruku'i, da ya ɗauko duka suka ɗauko, da yayi sujuda sai sahun farko yayi sujuda tare da shi, sahu na biyu ya tsaya yana fuskantar makiya. Bayan an gama sujuda, sahu na farko sun taso tsaye, sai sahu na biyu suka yi sujuda su, da suka taso sai suka yo gaba, sahun gaba ya yo baya. Don me ba su tsaya wasu nan ba? Eh.
Dalilin da yasa shine ana son safu na farko tun samu tafiya ta kawo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aka taso raka'a ta biyu, su kuma sai su koma baya, su waɗanda su ma samu kamar an samu.
Ya kasance kowa ya samu falalar sahu na farko, kowa ya samu falalar sahu na farko. Tun yanzu ai sahu na farko wanda ya zo ka riga, yanzu tare aka taho, kawai raba kai ka tsaya nan, kai ka tsaya nan. Da haka yanzu kuma sai kai ma a baka damar ka sahu na farko. Kuma mun ga tsari, yadda tsari yake ji, mutane su yi gaba wasu su yi baya, kuma lafiya kalau. Haka duk abin da ake nuna mana sojoji suna March pass, sun shige cikin wasu, duk sahabbai na iya yin shi. Tun daga su ma sun yi haka, ana cikin sallah ma sahu gaba ɗaya yayi gaba, sahu yayi baya. In wasu ne ba su ba, in yanzu ana iya rikicewa kai Allah jahila da ko a shiga tsakani, amma dai sun iya, wasu kai gaba su kai baya. Bismillah.
Magana ta taso ta kama da haka. Wurin exchange sahun na gaba ya koma baya. Shin ta gehen dama za su bi ko kuma
Kawai sahun gaba ya komo baya.
Shikenan kawai.
Sahun gaba ya komo baya.
Simple.
Eh, ban sani ba.
Allah bari an tashi na bayani.
To shi ke da wannan takallufi ne, wanda yana cikin abin da ke takallufi, takallufi ne kawai. Sahun gaba yayi baya, za a yi su je su juyo su zo baya ba. Ba ku yi ne nan gaba. Wani na cikin katun da muka yi sati 3 na Abu Dawud na farauta lokacin aikin hajji. Babu farauta lokacin aikin hajji yanzu. Haka yanzu babu irin wannan salatul khawf, babu irin wannan salatul khawf gaba ɗaya yanzu babu, ko jihadi ya dawo ba irin wannan. Yanzu lokacin da ana sai ka buga sai ka halba ne, yanzu daga nesa ake jeho a duk kowa ya mutu. Saboda haka babu buƙatar, babu kawai wannan sanin ta kawai na da kyawu don sanin ilimi ne kawai, kamar da muka ce sanin farauta lokacin aikin hajji, kamar da muka ce sanin al-muzayyad wal muqayyad wan naqir, sanin irin waɗannan abubuwan wasu tuluka ne lokacin annabi, sanin yadda aka yi da au'iya da askiya, duk wannan karatun da muka yi sani ne, ilimi ne. Amma a yanzu yana da fa'ida, fa'ida ta yanzu yar kaɗan ce. Sanin farauta, wanda ya farauci kaza ga abin da zai bai, ilimi ne, sanin shi yana da fa'ida. Amma a wannan zamani kuma ba ku misali don shi, Sheikh Nasiruddin Albani, Sheikh Bin Baz da suka yi littafi game da aikin hajji, babu wanda ya magana farauta. Yanzu an tara maka ma'aikata aikin hajji, aka ce ga su za su je aikin hajji, kai musu bayani yadda ake abin nan, kawai musu wanda ya farauta shirme kake yi, babu wanda zai farauta cikin su. Kawai gaba ɗaya babu abin farauta nan, in dai ba daga nan zuwa airport ɗin garin ku ba, Makka ta garin ku abin nan babu ko ina street light ne da yan sanda, babu wani farauta. Haka yanzu in ka je kana koya ma yara sallah, sai ka fara musu da salatul khawfi, rikita su ɗaya za ka yi. Haddasa Ahmad. Mu yi sauri mu kai ƙarshen babi.
حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو الزبير عن جابر قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قوما من جهينة فقاتلونا قتالا شديدا، فلما صلينا الظهر قال المشركون لو ملنا عليهم ميلة لاقتطعناهم، فأخبر جبريل رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك، فذكر ذلك لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وقالوا إنه ستأتيهم صلاة هي أحب إليهم من الأولاد. فلما حضرت العصر قال صفنا صفين والمشركون بيننا وبين القبلة. قال فكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكبرنا وركع فركعنا، ثم سجد وسجد معه الصف الأول، فلما قاموا سجد الصف الثاني، ثم تأخر الصف الأول وتقدم الصف الثاني فقاموا مقام الأول، فكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكبرنا وركع فركعنا، ثم سجد وسجد معه الصف الأول وقام الثاني، فلما سجد الصف الثاني ثم جلسوا جميعا، سلم عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الزبير: ثم خص جابر أن قال: كما يصلي أمراؤكم هؤلاء.
Tayyib, shine wancan. Qala mai qala Abu Zubair ko? Qala Abu Zubair.
قال حدثنا عبد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن صالح بن خوات بن جبير عن سهل بن أبي حثمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بأصحابه في الخوف فصفهم خلفه صفين، فصلى بالذين يلونهم ركعة، ثم قام فلم يزل قائما حتى صلى الذين خلفهم ركعة، ثم تقدموا وتأخر الذين كانوا قدامهم فصلى بهم ركعة، ثم قعد حتى صلى الذين تخلفوا ركعة ثم سلم.
Tayyib, wannan duk shine ko? Shine?
قال حدثنا يا
Shine kun tabbata? Tayyib, mu ci gaba.
قال حدثنا يحيى
Ba sifa nawa muka karanta? Tayyib.
قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن يزيد بن رومان عن صالح بن خوات عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة صفت معه وطائفة وجاه العدو، فصلى بالذين معه ركعة، ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم، ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم ركعة التي بقيت، ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم.
Kamar wancan na farko ne wannan. Wancan na farko. Wanda ayi ana ta'ifatun saffat ma huwa ta'ifatun wujahal aduwi. Tayyib, karanta mu ci gaba. ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم ثم انصرفوا وصفوا وجاه العدو shine نفس الشيء.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان قال حدثنا أبان بن يزيد قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر قال: أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كنا بذات الرقاع. قال: كنا إذا أتينا على شجرة ظليلة تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فجاء رجل من المشركين وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بشجرة، فأخذ سيف نبي الله صلى الله عليه وسلم فاخترطه، فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أتخافني؟ قال: لا. قال: فمن يمنعك مني؟ قال: الله يمنعني منك. قال: فتهدده أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأغمد السيف وعلقه. قال: فنودي بالصلاة فصلى بطائفة ركعتين ثم تأخروا، وصلى بالطائفة الأخرى ركعتين. قال: فكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أربع ركعات وللقوم ركعتان.
Tayyib, yanzu ga wani daban wanda ya sha bamban. Yace haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Affan qala haddathana Aban bin Yazid qala haddathana Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salamata an Jabir qala aqbalna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta idza kunna bi dhati riqa. Mun tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fuskanto wajen yaƙi har sai da muka kai wajen ce mazatu riqa. Qala kunna idza ataina ala shajaratin dhalilatin taraknaha li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance in mun zo ga wata bishiya mai inuwa sai mun ban ma Annabi sallallahu alaihi wasallam inuwat. Qala faja'a rajulun minal mushrikina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance ƙasan wata inuwa da muka ban mai, sai wani mutum cikin mushrikai ya zo, wa saifu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama mu'allaqun bi shajaratin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataya takobi ne ga wannan bishiyar. Fa akhadha saifa nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam fakhtaraqahu, sai ya ɗauki takobi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sance shi, ya zage shi. Fa qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: atakhafuni? Sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: kana tsoro na? Qala la. Sai Annabi ya ce bani tsoro, la, a'a. Qala faman yamna'uka minni? Yace wa zai hana ni in kashe ka yau? Qala Allahu yamna'uni minka. Yace Allah zai hana mini kai, zai hana ka isuwa gare ni. Qala fatahaddadahu ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi mai ce daga nesa suna bashi tsoro cewa in ya yadda ya aikata abin da zai aikatawa, inda suna bashi tsoro. Kusa irin haka ba a yin sauri a zo a kama mutum, saboda yana iya ga sauri a yi kaza. Ko yau kuna gani yan wanda ke riƙa bindiga su yi kaza, a hankali ake bin su, ana kewaye su, ana bin su a hankali, ana tsoratar da su. Fa agmada saifa, sai ya maida takobin cikin bakatai, wa allaqahu, ya rataya shi. Shikenan magana ta kare. Qala fa nudiya bis salati. To haka za su kashe shi? Ba za su kashe shi ba. In aka yi alkawali da mutum ba a taba shi. Wannan shine sharadi. Mutane suna ta mamaki. Babu misali yanzu yan Boko Haram ko kidnappers, an ka kira su a gwamnan House a tattauna da su, ba a taba su.
Ba a taɓa su. Duk wanda ya taɓa su, na farko ya saba musulunci, ya saba duk dokokin duniya, ya faɗi. Duk wanda aka yi komi zaman mutum ɗan ta'adda, kaga wanda zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bashi tsoro ya bari su ta yi, ba su faɗi cewa sun kashe shi ba. In an kai ce ka taho, in ka taho to ba a taɓa ka. Sannan ragganci ne. Misa ba ita daji a same ka sai an ce ka taho ka taho, cin amana kenan, sai da aka baka amana. In ƙarfi akwai na iya kashe ka, kamata a same ka inda kake a kashe ka. Amma illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim. In kai ga kai alƙawari da mutum ya taho, to ba abin nan. Don shi yan Taliban da waye da waye tun lokacin ana ganin su yan ta'adda suka zuwa Dubai su yi mitin da America su koma wasu, su yi mitin a Dubai su koma wasu. America ba za ta bi su ba, ba za ta koma wannan lo. Cewa a kashe mutum misali ko Shekau da ake nema lokacin in aka ce ya zo a yi mitin da shi, ya zo Abuja aka yi mitin da shi, haka zai koma. Ba zai yi a kama shi ba. Ko kama shi aka ce za a yi wannan lokacin, ƙasashen da suka ci gaba ma ba za su bari ba. Kuma ko sun bari ma ba za su, saboda cin amana ne. Allah ma ba zai yarda da wannan ba. To wanda ya toci ya tuba wannan daban ne, wannan akwai strategy da za a yi mai daban. Amma wanda cewa aka yi ka taho an baka amana, wannan duk duniya ba a kashe shi kasan kowane doka tun lokacin jahiliya. Don shi da Musailamatul Kazzab ya turo dan sako inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ka yadda Musailama manzo ne? Ya ce na yadda Allah ya aiko shi. Sai ya ce laula annar rusula la tuqtalu laqataltuka. Da ba yan aike ba a kashe su ba da na kashe ka. Ka cincinci a kashe ka tunda kai da Musailama ka zama, amma yanzu kawai ka zo a tattauna ne, zaka ba a kashe ba. Don haka yanzu wannan duk wanda aka wa irin wannan alƙawari aka yi tadidi, don wani ko cikin yau da gobe yana iya aukuwa sai ya ga cewa bari ya yi mai wayo, in ya yi ma wani wayo shikenan ya kama wayo ne ya yi. Na farko ragganci ne da rauni. Mutumin da ya kamata ka cimma ka kama shi ka kasa. Na biyu ya saba ma addini. Na uku ya saba ma dokoki na zamani da ake tafiya da su.
Mallam bai zuwa da makami.
Bai zai zuwa da maka, bai zo da waye ba. Don haka duk yadda yake maka, in dai kai kace mai ka bashi aminci ya taho, to ya taho, in ka taba shi ka ci amana. Bai mu kai ƙarshen hadisi.
Wa in ahadun min mushrikin istajaraka.
Qala fa nudiya lis-salati, sai aka kiran sallah, fa salla bi ta'ifatin raka'ataini, sai sallah da wasu rundunoni raka'a biyu, thumma ta'akhkharu, sannan ya jinkirta, suka jinkirta suka tafi. Wa salla bi ta'ifatin ukhra raka'ataini, sannan yayi sallah raka'a biyu da wasu runduna guda biyu. Qalat fa kana li rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'u raka'at. Annabi ya samu raka'a huɗu, walil qaumi raka'atani, su kuma suna da raka'o'i biyu. Wani na cikin dalilin cewa mai farilla na biyan mai nafila. Annabi biyu da yayi tare da su shine na farilla ta shi ma, tunda ana tafiya ne kowa raka'a biyu yake yi. Don haka biyu da ya koma yi nafila yake yi, su kuma sun zo suna me? Suna farilla bayanai. Hakan ta muna hadisi na ƙarshe, zan zo gare ka.
نعم. قال وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال أخبرنا يحيى يعني ابن حسان قال حدثنا معاوية وهو ابن سلام قال أخبرني يحيى قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن جابرا أخبره أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بإحدى الطائفتين ركعتين، ثم صلى بالطائفة الأخرى ركعتين، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع ركعات وصلى بكل طائفة ركعتين.
Wannan shine wancan ko? Yanzu siffa nawa muka samu? Siffa 16 suka zo da sallah Annabi sallallahu alaihi salatul khawf. Amma dai Muslim ya kawo siffofi guda uku, kuma Abu Dawud za ka samu mafi yawa da yawa suna sunan Abi Dawuda, akwai inda ba su cikin sunan Abi Dawud, amma siffa 16 suka zo ne da Annabi sallallahu alaihi salatul khawf. Ne ya kamata mu tsaya ko? Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatan mu shafe. Ayi bismillah. Wa alaikum salam. A wancan ya riga ka. Bismillah. Wa alaikum salam. Mm. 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 Ban cewa ku ɗauki doka a hannu. Bismillah. Eh? Wa alaikum salam.
Game da sallah da kace game da masu sallah farkon lokaci da kuma abin da lokaci.
Mm.
Malai kamar al'ada ce za a ga sallar Juma'a dole sai ƙarfe 10 ko a zuwa sai ƙarfe Sai ƙarfe 4 malam.
Dole sai
Malam, akwai malaman da cewa wannan magana ta da lokacin kamin bayan goma.
ni ba na jin ka sam. Sallar Juma'a dole sai yaushe? Ba shi bai kai wa? Okay. Yau to hito shi ya zo mana. Hito mana. Mm. A'a kai ka zo mana. Mm.
Ana abin da nake tambaya.
Mm.
Ba a taɓa shi.
A rabo a kaka ba shi ka rabo da dawo daidai inda yake.
Tsoro shi ka ji ba a taɓa ka kai.
Assalamu alaikum. Tambayar da nake, malam, game da sallah ta azzuhur ko sallar la'asar. Da yake al'ada ta gudana nan irin mu sai ƙarfe 2 misali sauran mutane. Kuma al'adance kama kuma sallar juma'a sai ƙarfe 2. To malam, amma akwai malaman da ke cewa wannan gabanin zuwan turan mulkin mallaka babu wannan lokaci. Lokacin gwamnan janar, gwamnan Lord Lugard, aka al'adantar mana sallar juma'a ƙarfe 2 da sallar azhar. Akwai malaman da ke cewa ya kamata a ce dan saba wannan saboda tsari ne na gwamnan janar misali. Assalamu alaikum.
Haka ne, kafin zuwa ko yanzu ai babu ne magana ƙarfe 2 ko? Da shine wani kita da ƙarfe 2 da ƙarfe 1 da ƙarfe duk ƙarfe babu magana ƙarfe. Turawan mulkin mallaka, kamar da Sheikh Abubakar Gumi ke faɗi, su suka kawo ƙarfe 2 saboda aikin gwamnati. Shi ma saboda aikin gwamnati ne, aikin ofis, sai kasance sai ƙarfe 2 ake ba da dama a yi sallah azhar. Shine kawai sai bi mutane sai ƙarfe 2. Amma wanda ya sallah ta ƙarfe 1 da kwata, wanda ya sallah ƙarfe 1 da rabi, wanda ya sallah ƙarfe 2, wanda ya ƙarfe 2 da kwata, duk cikin lokaci suka yi. Zaka cewa sai ƙarfe 2 daidai, shi ma wani sababi ne, wani itimadi ne da wani abu da bai da dalili. Haka ne. Bismillah. Yanzu magana cewa wanda ya zo a yi mai amana ba kawai shi wai ba ku karanta cewa Imam Bukhari ya ƙi karɓar hadisin wani saboda haka ba, saboda ya nuna ma cewa zai ba shi abin? Ba a haka nan. Akuya ma ba za ka yi mata haka ba. In dai ka nuna mata to ba ta za ka yi, abincin za ka ba ta. In kama ta za ka yi ka kama. Amma ka yi ɗaure wannan yaudarar musulunci bai zo da ita ba. Wasu mutane suna ganin wayo ne, yaudara ne. Irin wannan yaudarar musulunci bai zo da ita ba. In akuya in kana da abin da za ka bata ka bata. Yaro ma ba ya ka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce taho in baka dabino. Ta ce na dabino da zaki bashi. Ta ce ga, ya ce babu dabino da an rubuta miki ƙarya. Kawai ka yi abin da yake a bakin iyaka ƙarfinka, abin da kake iyawa. Amma cewa sai ka yi ƙarya, ka yi dubara, ka yi ku zo za a yi sulhu da ku, ku zo a kama ku a kashe, ba zai yi ba. Na bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Aka makala game da wannan magana da aka yi na sallar lokutan sallah. Da yake tun da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga bayyana cewa shi isha'i ba don laula an ashuqa ala ummati da wannan lokaci zan yi kamar yadda ka bayyana da to yanzu zai kasance abin da ya zama mafifici sauran sallolin ya zama mutum na canza musu lokaci, wayan ga kila kana nan kana yi kila farkon lokaci da baya ka koma tsakiya da baya ka koma ƙarshe, haka zai zama mafifici haka.
Haka ne, amma haka ne, duk wanda ya sal duk wani abin da ya tabbata annabi yayi wannan, annabi yayi wannan, mutum ya kama abu guda yake yi, ba a zargin shi. Amma dai wanda ya fi shine canzawa. Yanzu misali ita sallah ba sallar isha'i dai ba, in ba sallar magariba ba, lokacin da aka saukar da sallah mala'ika Jibril ya zo ya koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam sallah kwana biyu. Kwana na farko yayi farkon lokaci, kwana na farko yayi ƙarshen lokaci, bayan ya na biyu yayi ƙarshen lokaci. Bayan ya gama mi ya ce? Ma baina hazaini waqt, tsakanin wa'annan guda biyu duk lokaci ne. Saboda duk tsakanin lokutan wannan mutum yayi babu matsala. Sai dai a irin yanzu ka ce kana ta canzawa ba ta ka gaya ma mu ba akwai cutarsuwa tsakanin da Allah. Don haka wanda biyu aka yi biyu aka yi, wanda ɗaya da rabi aka yi ɗaya da rabi ake, wanda ɗaya da kwata ake ɗaya da kwata ake. Yana so a canza sai an yi sanarwa masallaci cewa to za mu canza lokacin sallah.
Babu wani falala da tabbata ga cewa saboda ka canza, ka yi farkon lokaci, ka yi tsakiya, ka yi ƙarshe.
Ban san wani falala ba, ban san wani falala ba.
Kewaye sunnan manzo.
Eh, kawai dai kayi yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, amma dai ban san wani falala da ke bance maka. Eh to falala ne, haka ne, haka ne. Bismillah. Wa alaikum salam. Ƙarfe nawa?
Bangaren mu da 'yan kasuwa, abinda suke mutanen ƙauye sun haɗa hulɗa da su ta business, ana bin su bashi, sai abin ya ɗan jinkira ɗan lokaci ba su zo ba. Kamar in sun ka kira su cewa su zo za a ba su wasu kaya, sai bayan su ya zo ya danka mai waɗannan kuɗin da yake biya dai, sai ya ce mai ba zai bashi kayan bai tafiya ta. A kar makalla wannan akwai wani abu daga ciki ne ko
Ban sani ba. Ban sani ba. Akwai mas'alatu zafar. Mas'alatu zafar ba kama da wannan take, tana kama da wannan amma ba wannan ba ne. Cewa wanda ya yaudare ka kai mai yadda kuɗin ka za su shigo kai ma ka karɓi abinka. Wannan daban ne da waɗanda ke yaƙa da waɗanda ake sulhu. Wannan gaba ɗaya a babin yaƙa da sulhu da kuma wani abu da mutum yake ganin haƙƙi ne kake ganin haƙƙin ka ne. Duk masu ɗaukan makami mafi yawa in ba 'yan fashi ba, duk masu ɗaukan makami suna ganin cewa suna da haƙƙi ne na ɗaukan makami, duk da ba dole ba ne zan gaskiya ne. Duk masu ɗaukan makami su suna ganin cewa suna da haƙƙin ɗaukan makami ne. To irin wannan ne, kamar misali akwai da ta tsere tana ganin ya kamata ta tsere ko wani abu da ya kama da haka. To amma wani wanda shi cin amana ya yaudara ya yi, sai aka yi mai wayo aka zo aka karɓa, Wannan wani abu daban ne kuma ba za a ansa shi ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa ya riga daga? Wa ya riga daga? Okay, bismillah. Okay, shike da za mu dawo gare. Bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, wanda ya shiga masallaci bayan in kiran sallar magariba ko kuma rakatan fajr, wani ya
A sai ko dai tahiyatul masjid kake so?
Tahiyatul masjid. Afwan.
Yayi qabla al-maghribi ya fi, tahiyatul masjid ta shige ciki. Ita tahiyatul masjid tana shigewa. Haka in yayi qabla al-maghribi tahiyatul masjid ta shige ciki. Bismillah. Bayya ne sannan wancan sannan. Wancan sannan. Ah, okay, baya ji? Ba a ji? Bismillah. Gaskiya kana iyawa. Kana iyawa. Saboda cikin lokaci da lokaci bai hita ba kuma wani uzuri ne. Kaga kwastomomi suna wajenka. Kwastomomin kasuwa suna wajenka. So in ka tafi ma ka ce kai sallah ka bar su, za ka yi sallah da natsuwa ba. Za ka yi sallah da natsuwa ba. Eh, bismillah, wancan ya riga ka. Wa alaikum salam.
Kamar kasantuwar yanzu masallatai daban-daban ne, wannan zaka ga suna jinkirta, wannan zaka ga suna gaggauta yin sallar. To kenan tunda kai ba kai ɗaya za ka yi sallar ba, ka samu yau in ka yi wanga sallah wanga masallaci, gobe sai ka iska wancan masallaci tunda su suna jinkirtawa.
Gaskiya ka samu kai haka, amma ka wahal da kanka kai kamar wani nau'in da ko ka fara kila wata kasawa kake, amma ka samu kai haka.
Sannan masu jinkirtawa su kuma kamar yanzu sallar isha'i da annabi yake cewa laula an ashqa ala ummati. To shi kuma sai mutum ya yi zaman shi, tunda ya ga haka sai ya yi zaman shi, wani sai ya gama duk lalurorin shi ya komo zai kwanci.
Daidai ne. A shi kadai bai rasa jam'i.
Shi kadai zai yi sannan ya zauna shi.
A rasa jam'i, a rasa jam'i babu kyau. Rasa jam'i gara ka tsaya kai da jam'i tunda duk lokacin ta ne. Gara ka tsaya kawai ita isha'i jinkirta wa shi yafi. Eh. Kawai amma dai in ji za a yi jam'i, amma dai babu jam'i a kai kai dai bai yi ba. Eh, haka ne, bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, game da waccan siffa ta salatul khawf ta farko wadda na gaba za su yi baya. To aka ce wanda aka ce babu dalilin kamar saboda samun falalar sahun farko. Sai na kama akwai wani kuma dalili kamar mai ƙarfi saboda kasancewa wata salatul khawf cewa na bayan idan suka yi tafi sujada na gaba kamar ba su samu cikakken protection ba. Shi yasa na bayan za su yi baya, ya zama na cewa sun tsare na gaban kenan suka yi gaba. Dan idan ya zama na cewa na bayan sun tafi sujada, na gaba ne suke a tsaye, to akwai tsoro a na bayan watakila ko za a biyo su ta baya.
Zai yi wallahi, zai yi. Abubuwa ko an yi istinbadi zai yi, akwai wasu fawaid ciki, wallahu alam, zai yi. To shikenan. Saboda me? Wannan bai takallufin yayi yawa. Kawai in ka zo kuma ya saba, annabi ya ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum atimmu, shi bai yi amfani da ma adraktum fasallu ba. Kaga ya tsaya ya.
Game da rashin ƙaryar gada ba a mutum saboda kila koyarwa rabba haka. To uwayen yare da ke irin waɗannan abubuwa sai ka cimma uwa ta tsoratar da yaronta da dodo, kuma dodon ko uwa bata taba gani ne ba balle ɗan ɗanta. Ko ka ji uwa na haɗin in ke ka so min kaza ina ba kaza, irin ƙaryayyakin nan uwaye na yin su sosai.
Irin wannan shi mun karanta hadisi ai, mun karanta hadisi, annabi ya ce gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ce zo in baka, ya ce mi za ki bashi, ta ce dabino. Sai annabi ya ce da baki bashi dabino za a rubuta miki ƙarya.
Gaskiya kamata a tunatar da uwaye suna ƙarya sosai.
Kai na ka sani, kai na ka sani.
Wallahi ina shiga gidaje da yawa inda ya halatta in shiga.
Asha, asha.
Wa'anda ya halatta in shiga.
Da yawa kuma wanda ya halatta ka shiga yawa gare su tsakaninka da Allah.
Ina da yin ne da yawa mata.
Ok, to yayi. Kai musu wa'azi to.
Insha Allah. Amma naka ya inganci.
Malam Ibrahim, bismillah.
Naka.
Burihe da ta ta sai wa alaikum salam.
A ba sai kun miƙa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mutum ne ba shi da lafiya, gashi an samu ruwa. Ana samun ruwa kuma gashi an yi kiran sallah, lokacin sallah yayi. Shin ya zai yi a daidai wannan yanayi?
Na farko, idan ruwan sa su kare kafin lokaci ya fita, yana da uzurin rashin jam'i. Yana da uzurin kai ya jam'i, ya bari yana jin kiran sallah, an sami ruwa, an gama, ya tashi ya bi ne. Saboda me? Saboda bai da lafiya. Rashin lafiya yana cikin uzurin da ke halatta jinkiri daga jam'i. In kuma lokaci zai fita gaba ɗaya, to sai ya sallah da su, ba zai sallah ba wai zon yana da ruwa waye, sai ya sallah haka ne yadda ta samu, in tsaye ta samu, in zaune ta samu, in ima'i ya samu. Arwala ya yi ta in yana iya, in bai iya kame ya taimama, in bai iya arwala bai ya taimama, duk sun faɗi.
Aka maka za ka wancan magana da na sallar jam'i cewa
Ai shine muka yi satin da ya wuce, wai mota, wai na cikin mota za a bari har a yi sallar magariba, wai bai yi azhar ba ko bai yi la'asar ba don babu ruwa babu taimama, ba hujja ba ne.
Ƙarƙashin wancan magana tashi ta mutum ya jinkirta sallah har sai an gama kila abin nan saboda samun ƙarshen lokaci. Da yake an kira sallar masallaci amma bai ta yayi can masallaci ba saboda kila ya dogara da cewa kila yana da ba shi ɗaya ba, shi kaɗai ba ne, kila wasu ko karatu su ko wani abu, in sun gama sai su yi nasu jami'in. Irin haka yana halatta mutum shi haka?
Yana yi, sai kasance saboda, amma dai abin da kaga duk abin da yanzu me yasa ni kawo duk wannan matsalar na kutso ta, saboda abin da nake gudu duk shi na gaya muku cewa yin sallah farkon lokaci ba fa illa ba ne. Ban son ku fahimci cewa illa ne yin sallah farkon lokaci, ko abin da ban so ku mai shi kungiyanci kawai da wuce iyaka wajen faɗin abin da ba haka ba ne. Yanzu lokacin da mala'ika Jibril ya so koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar azhar ta farko, yaushe yayi ta? Farkon lokaci, yana farkon lokaci, rana tana karkatawa ta fita da abin nan. Ta biyu yaushe yayi ta gobe? Sai da inuwa komi ta yi daidai da shi sannan ya zo yi sallar la'asar. Irin yau sai ka kidan ya kusan 4 ko 4 saura minti 10 ko 4 saura kaza ya zo ya sallar azhar. Kuma ya ce mai ma baina hadaini waqt. Da wani zai jarabta ya haka, za a ce ka ya zo da wani sabon abu. To don shi yake gudun kausasawa ko da yaushe gefe ɗaya, ka gane ko? Eh, kausasawa gefe ɗaya. Abubuwa biyu suka inganta, ka ɗauki guda shi kaɗai ka kausasa, sai ya haifar da wani tsauri wanda ya wuce hankali. Akwai ka tsaya baya, shi ya ce suna karatu ne su tsaya masallacinsu. Ke yanzu duk waɗannan abubuwan fa sun tafi, duk cikin kawuna kawai suke ke tambaya. Yanzu masallaci har guda 100 a kowace unguwa, kuma babu wanda ya ce maka dole sai na ƙungiyar ko na ɗan uwanka ko na abokinka, ka gane? In baka samu sallah ba nan kai sallah. Don haka duk wannan iskali ya tafi. Akwai masallacin da ke sallah farkon lokacin daidai yake, akwai wanda ke jinkirtawa cikin lokaci shi ma daidai yake. Don haka wanda ya samu nan yayi daidai, wanda ya samu nan yayi daidai. Don haka yanzu babu wannan iskali. Tadawu da yawaita masallatan da aka yanzu sun tafiyar da wannan iskali. Malam Bashir, mu rufe da taka shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, magana da kai kamar wajen sallah haka babu alwala ko kuma za ka rasa jami'i. Akwai abokina da kidnapper suka kama shi last week, aka sako shi. To ya mun wannan tambayar, yake tambaya ta lokacin da suka kama shi farko farko suna ba su dama su yi sallah. Amma daga baya kuma ɗaya daga cikin su ya ce duk wanda ya ƙara sallah sai sun kashe shi. To sai ya zama ma ko taimama ba su iya dama su yi. To sai yake tambaya ta, duk kawai suna zaune za su ƙare ta ga sunan suna sallah, a kudurta a zuciyarsu suna sallah. Sai yake tambaya ta wannan sallar tasa ta yi ko kuma dai sai ya ranka su gaba ki sai insha Allah zan tambaya.
Ta yi, kuma haka ake yi. Duk wanda ya samu kai ne irin wannan abin ga cikin zuciyar zai sallah. Eh, sai ya kudurta cikin zuciya ya sallah. Muna roƙo Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali. Allah ya ba jami'an tsaro nasara akan wa'annan 'yan ta'adda. Allah ya sa su zama tarihi, mu koma yadda muke a da cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kuma mun yi tawa Allah butulci. An yi ta zama cikin kwanciyar hankali da tashin lafiya, ana cewa masara ta yi tsada, rana ta yi zafi, waye komai kawai sai ya kasance ya ɗauko wani abu da ba shi ba ne. Yanzu ana son masara ta yi tsada a samu zaman lafiya. Ana son kaza kaza. Don haka in Allah gode mai aka yi, ni'imomi ne ake tunawa. Don haka ko yanzu da muke cikin wannan, Allah muna cikin ni'imominka da yawa.
Har yanzu ana ta kasuwa, a je a dawo, ana cin abinci, ana zuwa masallatai. Allah, mun gode maka da wannan ni'ima. Bai kamata mu butulce wannan ni'ima ba, ita ma ni'ima ce babba, ni'ima ce mai girma. Sannan mu roki Allah ya ɗauke muna wancan da yake da zunubanmu ne da laifinmu ne. Allah, ka san mu masu zunubai muke, ya Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah, kada kai muna mu'amala da abin da muka cancanta, ya Allah kai muna mu'amala da abin da ka cancanta. Allah, mu masu zunubi ne, kai kuma mai gafarta zunubai ne. Allah, duk musibar da ta sauka, Allah, da zunubanmu ne, ya Allah ka yafe mana zunubanmu. Ya Allah ka yafe mana zunubanmu, ka rufe asirinmu, ka ɗaukaki darajojinmu, ka sa mu aljanna, ka kai mana tsari daga wuta ya rabbal alamin. Allah ka mai san muna zaman lafiya a wannan ƙasar. Allah ka taimaki jami'an tsaronmu, ka ba su iko akan wayannan 'yan ta'adda.
Amin.
Wayannan 'yan ta'adda masu niyyar shari'a cikin su, wayanda ka rubuto mu shari'a, Allah ka sa su gaggauta shari'a.
Amin.
Wayanda baka rubuto mu shari'a ba, Allah ka ba jami'an tsaro nasara a kansu.
Amin.
Allah ka sauko musu naka masibobi da bala'u ka wayanda su ba san su ba ya rabbal alamin.
Amin.
Allah, muna gode ma da sauran ni'imomin da ka yi muna.
Amin.
Allah, muna ƙara gode maka, muna ƙara roƙonka ka tabbatar da mu akan sunna annabinka sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Inda ba mu yi daidai ba, Allah ka yafe muna. Inda muke daidai, Allah ka tabbatar da mu akai. Inda muka yi kuskure, Allah ka juya mu ka maishe mu akan daidai ya rabbal alamin. Allah ka cire hasada da gilli da jiyewa a zukatanmu. Allah ka cire jan haushin yan uwanmu a zukatanmu. Allah ka cire hasadar junanmu a zukatanmu.
Amin.
Allah, wa'annan ayyukan da muke kasa muna yi don ikhlasi, don neman yadda ka ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.